Ƙarfe 9:35 na safiya, bayan motar mu ta yi nisa da tafiya akan titin Nnamdi Azikiwe Bypass Kaduna, wadda take samun ƙwararren tuƙi daga mijina Abbas, wato baban Sadiq. Shawara ta kaya akan za mu fara zuwa Katsina, sai kuma mu dawo Birnin Gwari ta jihar Kaduna. Ƙarfe 12:30 ya rage mana ƙasa da nisan zango 2 mu shiga Katsina. Sai na kai idanuna kan wata jarida wadda ke saman dashboard na gaban motar. Kanun wasu labarai guda biyu su ne suka ɗauki hankalina, shi ya sa ma ban lura da sunan kamfanin jaridar ba. Labari na farko dai yana cewa da ma ni ce shugabar ƙasa, da na kawo ƙarshen ta'addancin garkuwa da mutane a Najeriya. Labari na biyu kuma yana cewa Boko Haram ta kusa zama tarihi a Najeriya. Labarin farkon dai shi ya fi taɓa zuciyata. Ga labarin kamar haka. Wata shahararriyar marubuciya da ke arewacin Najeriya ta buƙaci a sakaye sunanta a yayin da take zayyano mana dabarun da gwamnati ta gaza bi domin kawo ƙarshen matsalar garkuwa da mutane a ƙasar nan, take cewa, da ma ni ce shugabar ƙasa, da na kawo ƙarshen ta'addancin garkuwa da mutane a Najeriya. Na ji labarin wata ƙasa da suka magance wannan ta'addanci ta hanyar tsayar da hanyoyin sadarwa, wato network, gaba ɗaya a ƙasar har tsawon mako 2, sannan kuma suka farmaki 'yan ta'addan. Hanya ta biyu kuwa, wannan ra'ayina ne. Duk wasu jami'an tsaro na sojan ƙasar nan zan zube su ne a wannan yanki da ake ta'addancin. Sannan kuma na fitar da kuɗi mai yawan gaske daga baitulmalin ƙasar nan, ta yadda zan kau da kai daga kashe kuɗi a cikin abubuwan da bai kamata ba. Hanya ta uku kuwa, Abbas ne taka birki, na yi gaba na dawo tamkar sitiyari. Hankali na ya matuƙar tashi da na ga motoci a gabanmu sun tsaitsaya, mu ma sai muka tsaya. Abbas ya fita domin bin ba'asin abin da ke faruwa a hanyar. Bayan wasu 'yan daƙiƙoƙi ya dawo cikin motar, inda ya shaida mana cewa masu garkuwa da mutane ne suka tare hanyar nan. Hakan ta sa dole muka sauya hanya. Ƙarfe 2:15 mun yi duk waɗansu ziyarce-ziyarcen da ya kamata a Katsina, sannan muka nufi hanyar Birnin Gwari. Ƙarfe 4:45 na yamma, tafiyar mu ta yi sauri domin kuwa muna ta baza wuta. 6:10 na yammaci bai wuce nisan kilomita 10 mu sauka ba. Tun daga kamar mita 40 muke hangen wasu jami'an tsaro da kayan sojoji a tsaye a tsakiyar kan hanya da bindigogi. Abbas ya rage tafiya. Tun da farko jikina ya bani cewa ba jami'an tsaro ba ne. Wasu takalmansu ma fa ruwan bula ne, sannan kuma suna rataye da adduna. Ashe ko miyagun mutane ne. Suka fito da mu daga cikin mota, suka kuma ɗora mu kan babura. Muka yi ta keta dokar daji a wannan yammacin. Tafiya muke, duhu na ƙara yi. Tun ina tantance hanyar da muke bi, har kaina ya juye na gaza gane gabas bare yamma. Ƙarfe 10:15 na washe gari kenan da safiya. Ban san iya awannin da muka kwashe muna keta dokar daji ba, kafin muka shiga sansanin 'yan garkuwa da mutane. Aka zube mu a ƙasa kamar wasu kayan wanki. Suka kuma ɗaɗɗaure mana hannuwa. Aiko da ɗaurin da suka yi mana kawai ya isa azabtar da mu, balle kuma rashin ci da sha da suka bar mu da shi. Wani ya buga wa Abbas kan bindiga cikin guragurar Hausarsa, ya ce, "Don ubanki, ina wayarki?" A tsorace Abbas ya ce, "Na bar ta a kan titi." Ya je kusa da babanmu ya daka masa tsawa, "Kefa, tsofo, ina wayarki?" Cikin i'ina ya ce, Ba caji, tana cikin aljihuna." Suka ciro wayar kamar yadda ko ya faɗi, babu caji a wayar tasa. Mutumin ya buga masa waya a ka. Baba ya wata irin ƙara wanda hakan ya sa ban san lokacin da na fara hawaye ba. Sumayya ma ta baro wayarta a kan titi. Ni kuwa ban ma san inda tawa wayar take ba, amma dai na san cewa jakata tana rataye da ni a inda nake ɗaure. Wasu mutane daban kuma suka nufo inda muke. Babban su shi ke tafiya a gaba. Suna zuwa gab da mu, Suka ƙare mana kallo. Sannan na ji ya yi musu magana cikin wani yare da bana iya fahimtar abin da suke faɗa. Amma a cikin maganar na fahimci wanda ya zo yanzu yana sama da kowa har waɗanda suke tare da mu. Suka bushe da dariya. Cikin harshen Hausa ɗaya daga cikinsu ya ce, "Dama na daɗe ban huta ba, tunda kuwa ga mata har uku zan kwashi rabona iya son raina." Kalaman da suka fara kara kaina kenan a cikin kunnuwana, domin dai na fahimci abin da suke nufi da mu. Wasu gungunan fargaba aka fara doka a farfajiyar ƙirjina. Kafin na ankara sun yo kanmu cincirundo guda. Suka kwance ni da Sumayya har da Umma. Nan fa suka yi mana layi. In wannan ya sauka, sai wannan ya hau. Ina kuka, ina kururuwa, har kukan ya daina fita. A wannan halin da muka haɗa ido da baban Sadiq, sun koyar da kai kawai yana kuka. Babanmu ko yana can yana fusge-fusge da kururuwa. Na hango Umma face-face cikin jini, ko ihun mata kasa yi. Ita kuwa Sumayya da yake budurwa ce, tuntuni ta suma. Ana haka kawai ni ma sai na ji bana nan, na daina ji da ko ganin komai a gabana. Ƙarfe 11:45 na dare, ji ne na farka a firgice ina shiɗewa. Gani na a jike shi ne yasa na fahimci cewa ruwa suka kwarara min. Umma da Sumayya ma dai ruwan ake ta kwara musu, amma ba su farfaɗo ba, lamarin da ya matuƙar rura wutar fargaba a zuciyata. Ganin ba su farfaɗo ba, sai suka fara bugun su, amma ina, duk da haka, shiru kake ji. "Boss, ina fa ganin waɗannan sun mutu," wani daga cikinsu ya faɗa. Ban san da me zan kwatanta halin da na shiga ba, da na ji wannan furci. Baba kuwa kuka ya fara yi sharɓe-sharɓe da hawaye, abin da ban taɓa gani ba kenan tun da uwata ta haife ni. Wayata ce ta fara ruri daga cikin jakata. Wani ya ciro ta. "Wane ne yake kiranki?" Wanda ya ɗauko wayar ya tambaye ni. Cikin rawan murya na ce, "Ƙanina ne." Ya kara wayar a kunnensa. "Alo, kana magana da masu garkuwa da mutane ne. Yayarka da waɗanda take tare da su duka suna hannunmu. A'a, miliyan 20 muke so." Bayan ya saurari abin da Umar ya ce masa sai ya bushe da dariya, sannan ya dubi 'yan uwansa. Sun yarda za su ba da. Abbas ya tashi ya cakume shi da kokawa. Ban san wanda ya kwance shi ba. Suka rufar masa da duka. Ni ma na yi kururuwa, na yi kansu. Wani daga ciki ya buga min kan bindiga. Na zube ƙasa da fasasshen kai. Ina faɗuwa sai na ji ƙarar harbi. Tas! Abbas suka harba. Nan take ya faɗi. Ko shura bai yi ba. Baban mama dai ya taso a fusace, kafin ya ƙaraso sun fasa masa kai da harsashi. Shi ma ya ce gagarinku. Suka kuma kama hannuwana suka ɗaure. Wayata ce ta sake yin ruri, suka ɗaga wayar kai tsaye ba tare da sun tambaye ni shin wa ke kira na ba. Za mu haɗa ku da waɗanda za ku kaiwa kuɗin a Adamawa. Idan ya wuce kwana 3 za su mutu. Furucin wanda ya ɗaga wayar kenan, kuma daga bisani sai ya yi shewa ya harba bindiga sama gagagagagaga, wanda hakan yake bayyana tsananin farin cikin da yake ciki. Haka suka ci gaba da sharholiya bayan sun gasa nama suna ci kuma suna ta shaye-shayen giya. Ƙarfe 3:15 na safiya gaba ɗayansu sun bugu, bacci ya ɗauke su. Na fara dabarar kwance kaina domin in kuɓuta. Bayan na kwance kaina ban san inda zan nufa ba, amma haka na yanki daji. 5:30 na asuba kuwa a wata riga na tsinci kaina har aka fito da ni bakin titi. Ƙarfe 10:30 na safiya gari ya daɗe da wayewa kafin mu fara fitowa bakin hanya. Wanda ya kawo ni a nan ya bar ni. Na ci karo da wani manomi, kuma shi ya ce min gari mafi kusa a nan shine Anka ta jihar Zamfara. Ƙarfe 3 na rana kuwa tuni na samu mota da ƙyar na shiga cikin garin Anka da yammaci sosai. Ƙarfe 5:30 na yamma gidan mai gari na fara nema aka kai ni.
Na yi masa bayanin duk abin da ya faru da ni. To a nan ne na samu waya, na kira Umar na sanar da shi halin da nake ciki a yanzu. Washe gari ƙarfe 8 na safiya, mai gari ya sa aka kai ni tasha domin hawa motar Kaduna. Alhamdulillahi.